Da ya ce ya ajiye zuriyar shi yuqimus sala, don su tsayar da sallah. Ba abin da suka yi sai ibada, suka yi tawakkali kan Allah, sai Allah ya dabbara musu inda za su samu arziki. A kawo dabbobi, raƙumma, shanu, awaki, tumaki, ana yankawa kullum cikin yankan nama. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, hakanan duk wani mai kayan itace, Makka, Makka, Makka. Saboda haka in wayan abubuwa sun haɗu ga mutum, masha Allah, ga ƙosashen nama, ga kuma kayan itace, to me kuma suke bukata? Sai dai su ta me? Sai rukau sujud. Wato ibadan ma ba ta zama sai an samu ƙoshi. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kana tsoro kuma ga yunwa, yaushe ma za ka ibada? Fa idza ma'anantum faqimus sala. Baka ya sai tsaye da sallah gashi ana tsoro. Shi yasa economy yake da muhimmanci. Economy. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat la'allahum yashkurun. Allah ya bamu economic formula. Formula duk wani economics ka ƙyale su, duk shirme suke. Tunda an ajiye su wani kwararrafi ba a iya shuka a ciki. To in ana son tattalin arzikin wurin ya bunƙasa ya haɓaka, dole a sa mutane su so zuwa wurin don su kawo. Shi yasa nake wa wayannan masu kidnappers da fulaninmu da ke daji da masu sata da masu kawo rikici cikin ƙasa, har dai arewan nan tamu, ɓarnar da suke muna yafi 'yan kwabban nan da suke samu. Domin duk ƙasar da yake ba aminci, ga tashin hankali, abu ɗaya da ke samunta shine talauci. Kun ga Makka da Allah ke son mutane su je, sai sa ta haraman aminan. Duk wanda ya ji hankalin shi mai sai mutane na son zuwa. To kuma yi da ƙasashenmu amintattun ƙasashe don mutane su ji daɗin zuwa. Zuwan mutanen nan shine arziki. Buɗe bodan nan shine me? Shine arziki. Don mutane su ta shigo da kayansu. Kalli wani abu, an ce in ka ɗauko rago cikin Makka sai dai ka fitar da shi, dole dai sai an koya maka ka shigo da shi. Mutum ne yanzu haka, ko wani attajiri a China ya yi kamfani, ya yi abin da zai yi, talabijin ne ko kwamfuta ne, ya yi su, ya rasa inda zai kai, ba mai saya. Wannan ɗinnan zai dakon su, sai ya je inda free market yake, ko ya kai Singapore, ko ya kai Dubai, ko ya kai duk inda free market. Saboda haka da ya je sai karya kasuwan wannan abu, domin yana neman wanda zai mai, wanda zai saya. Sai ka je Singapore ka ga kaya arha, ka je Dubai ka ga kaya arha. Domin me? Wanda ya kawo yana so ya sayar. Yanzu da za mu buɗe bodan nan da kuke gani, duk kayan duniya nan za ku gan su sun yi, sun faɗo, sun yi ƙasa, domin su suka kawo don su sayar. Kawai abin da za mu yi a boda, kada ka shigo da ƙwaya, kada ka shigo da makamai, kada ka shigo da manshurat na abin da zai halaka mutane, kayan maye da sauransu. Amma kayan jin daɗin mutane, me yasa? Kuma abin da za kula shine standard, ya zama abu ne mai kyau, shikenan. To amma abin mutane su shigo yanzu da an yi haka, wannan talaucin da kuke gani, kuma talaucin nan shi ya kawo rashin aminci, rashin amincin kuma ya ƙara kawo talauci, mun shiga cikin taɓo haka. To amma ya za a yi su gane? Gashi nan Qur'ani yana nuna mana Annabi Ibrahim ya bar zuriya a wuri fako ba komai, amma ya roki Allah, ya Allah ka sa zukatan mutane na son zuwa wurin. Shikenan formulan, ka sa zukatan mutane su zo. Saboda haka mu yinka yin wani abu komai namu da hankali da laluma, domin mutane su yinka son zuwa ƙasanmu. Domin baƙo ya zo, ya zo da kuɗi, ko zango ya yi, abun nan da ya ci, kaga ya kashe kuɗin shi. Kaga wani mai abinci ya samu kuɗi, in hotel ya sauka wani ya samu kuɗi. Haka ake samun arziki. Wasu su a'a, mu kare, ai muna ƙoƙarin kare sana'ar ƙasa ce. Wannan kuskure ne, wannan tsohon labari ne, tsoho. Kare me? Ka iya naka. In baka iya naka ba tare da mutanen duniya, har yanzu kana can gidan jiya. In baka iya naka ba, in zan yi mota in yi ta daidai da Marsandi, ko in yi hankuri. Ka yi munafasa da duniya, haka ake so. Ga kwamfuta za mu iya. To amma ka kulle boda wai don wa'yansu su yi kuɗi, haka aka yi da siminti.
Ba ka ci fi kwa kuɗi ba. Dan me fi kwa kuɗi? Dan shi kaɗai aka ce shigo da siminti. To ga ka kana da Dangote multi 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 billionaire, amma ga Kanawa multi multi fuqara. Me kai? Mutum ɗaya, amma ga shi mutanen shi duk fuqara. To yanzu an ce rice farmers a cikin Najeriya su nawa ne? Ɗauka 100,000. Ka sa mutum miliyan 200 su yi yunwa dan mutum 100,000 su zama millionaires. Me kai? Domin ka kulle boda, wanda suke yin wannan abun ne kaɗai ka babu, ka ba su sarari. Duniya ta wuce haka, mu ba boda ba. Kun ga ƙasanmu da yawan mu da arzikinmu da abubuwan da ya muna, mu Najeriya bai kamata muna tunanin ma Najeriya ba, mu fara tunanin Afirka. Ba ma Afirka ba, daga baya sai mu fara tunanin me? Duniya. Ku yinka fatauci, ku yinka fatauci, ku shiga, amma kar ku zama criminals. Shine arzikin. An wuce wannan yayin. Shi sa muke fata Allah ya fahimtar da su, su yi sauri su kawo ma mutane agaji. Ana cikin talauci, ana cikin rashi, kuma komai yana da sababi, komai yana da sababi. Amma me talauci da yawan nan, in kun lura, ba a sati ɗaya sai a mimbari an ce wane ya tafi, wane ya tafi, wane ya tafi, ko ba haka ba? To duk wane ya tafi, wane ya tafi ne, in na duba case ɗinsu, daga cikin sababin shine talauci. Me yasa aka ce kisasi? Domin mutuwa tana da me? Sabab. Da ba ta da sabab ba kisasi, ai Allah ne ɗauke shi. A'a, malamai nawa muka rasa? Akwai wani malami, Malam Abubakar, ya zo ya ce kuna kallo na ban da lafiya har Allah zai ɗauke ni. A nan gida ke gaya mun haka. Maganin da za mai allura babu. Wani sanad ne ma ya taimaka ya ɗauko 50,000 ya bashi. Babu. Kuma ba wai babu bane don duniya ba kuɗi, duniya sai ƙara kuɗi take yi. Arewa kaɗai ne ke cikin talauci. Ba ku gani in suna fati yanda suke watsin dala? Rami muka jefa kanmu ciki. Amin. Yanda kace Allah ya fitar da mu, shine Allah kaɗai zai iya fitar da mu. Mu koma ma Allah. To Allah ya dawo muna da albarkacin ƙasa da zaman lafiya. Allah ya shiryar da mu.